Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum ƴan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal ne, ɗan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake, ɗan ƙasar Niger State, Edati Local Government cikin Niger State. Ƙauyen da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government, nan ne ƙauye ina kuma mai shine jihar ɗina. Ni Banufe ne, wannan shine bidiyo na na 39. To na zo garin Lagos na domin sa nema kana sana'a, saboda kana zama garin Lagos, anguwan Oyinbo Lagos da masallacin Asa Lagos. Duk lokacin da kuka zo wani masallacin nan za ku tarar da ni, sana'a na shine sai da soso ka, wannan shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da wato kurakurai da ke cikin Alƙur'ani. Kurakurai da ke cikin fassaran Alƙur'ani shine nake so na yi bayani. Kun gani, cikin fassarar Alƙur'ani za ku ga akwai kalmashe kalmashe, wato wani rubutu da aka kalmashe aka kalmashe cikin fassarar Alƙur'ani. To waɗannan su ne kurakuran da ke cikin fassarar Alƙur'ani. Musulman duniya sun yi imani da cewa rubutun cikin kalmashe na fassarar Alƙur'ani bayanin ayan Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani yake yi, bayanin Alƙur'ani yake, kuma alhalin wannan rubutun da ke cikin kalmashe na fassarar Alƙur'ani ba bayanin Alƙur'ani yake ba. Amma nan ne mafarin karkata, nan ne inda karkata ya fara. To waɗanda suka yi wannan ayyukan su ne masu ɓatar da mutane wanda suke cikin Masjidil Haram, suke cikin masallacin Ka'aba, masallacin Masjidil Haram a Ka'aba, wanda Allahu sana ya bace su a cikin Suratul Anfal aya na 34 zuwa na 35. Aya na 34 ce: "Wa ma lakum alla yu'azzibuhum Allahu wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kanu awliya'uhum in awliya'uhum illa almuttaquna walakinna aktsarahum la ya'lamun." Yace me yasa Allah ba zai masu azaba ba, baicin da a cikin Masjidil Haram akwai masu karkatar da mutane kuma ba masoyansa ba ne, babu waɗanda za su zama su masoyansa sai dai muttaqun, sai dai wanda suka yi taqwa, walakinna aksarahum la ya'lam, amma yawancin su ba sani. Daga nan aya na 35 ce: "Wa ma kana salatuhu inda albaytil mutaka wa tadhiyat fadhuqul azaba bima kuntum takfurun." Sallan a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Sallan a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Saboda haka za su ɗanɗani azaba saboda kafirce wasu. To ka gani ko? To waɗannan masu karkata da mutane, masu ɓatar da mutane wanda suke cikin Masjidil Haram, su ne da suka zo fassarar Alƙur'ani. To sai suka kakkalmashe cikin fassarar Alƙur'ani. To rubutun da ke cikin kalmashe, musulmai suna ganin kamar wannan rubutun nan, suna ganin cewa wannan rubutun nan bayanin ayoyin Alƙur'ani ke. To wannan rubutun nan ba bayanin ayoyin Alƙur'ani ke, amma bayanin da yake yi, wato nan ne mafarin karkata, nan ne inda karkatan ya fara. Kun gani ko? Kuma yau ɗin nan mun waye gari musulman duniya, bayani da ke cikin ayoyi, wato bayanin rubutun cikin kalmace na fassarar Alƙur'ani suke bi. Bayani na cikin, wato na rubutu cikin kalmace na fassarar Alƙur'ani suke bi musulman duniya a yau ɗin. Wannan kuma ka gani karkata ne. To yau ɗin nan kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani shine nake so na yi bayani. To, game da abin da nake so na yi bayani shine game da hanya tsakankana haka na hanyar da Allah ya zaɓa na cikin sallah, wanda ya faɗa cikin suratul Isra aya na 110 ce: "Wala taj'al salatka," kada ku bayyana sallan ku, "wala tukhafit biha," kada ku ɓoye, "wabtagi baina zalika sabila," ku ba hanya tsakankana haka na. To hanya tsakankana haka na, hanyar da Allah ya zaɓa mana shine nake so na yi bayani. Wannan hanyar nan kuma shine malaman mu, wato shine malaman Arabiya suka ƙi bayani shi, suke tsallake shi. Duk malami idan suka zo ayan nan tsallake suke. Ga ayan nan, ku kalle shi da kyau, ga yanan, ga ayan nan. Kun ga ayan nan, idan suka zo ayan nan tsallake shi ake.
Ga yanan. To shine nake so na yi bayani. Kun ga na farko, idan muka je cikin Suratul Zumar, aya na 18 da aya na 55. Aya na 18 ce: "Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab." Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an nan suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya kira, waɗannan su ne masu fahimta. To kun gani, Alƙur'ani kalman Allah ne. To idan kuka saurari Alƙur'ani, idan musulmai suka saurari Alƙur'ani sa'an nan suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, to waɗannan su ne Allah ya shiryar, waɗannan su ne masu fahimta. Kun gan shi nan, kun gan shi. To kun gani, Allah ya ce ɓarayi mafi kyau, inda kwakwaran hujja da za ku gane cewa Allah ya raba Alƙur'ani kashi kashi kenan. Daga nan kuma sa'an nan sai ya sake faɗi kuma cikin Suratul Zumar aya na 55 ce: "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun." Yace ku bi ɓarayi mafi kyau daga abin da aka sauko muku daga Allah kafin azaba ya zo muku lokacin da ba ku sani ba. Kun gani, ɓarayi mafi kyau. To kwakwaran hujja, Allah ya magana ɓarayi mafi kyau. To kun gani, kwakwaran hujja da za ku gane cewa Allah ya raba Alƙur'ani kashi kashi. To sa'an nan idan muka je cikin Suratul Isra'il aya na 106 da kuma na 110. Aya na 106 Allah ya ce, ga ayan nan. Kun ga ayan nan. Aya na 106 ga nan. Allah ya ce: "Wa Qur'anan farraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'alal mukthi wa nazzalnahu tanzila." Yace Qur'ani ne mun raba shi kashi kashi domin saboda karanta mutane. Wa nazzalnahu tanzila, kuma saukarwa, wato wahayi muka yi, wato saukarwa muka saukar, saukar da shi muka saukar. To kaga Allah ya ce mun raba Qur'ani kashi kashi. To yanzu da bari mu gani kashi nawa ne Allah ya raba Qur'ani. Kaga idan muka je cikin Suratul Isra'il aya na 110, ga ayan nan. Yace: "Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila." Yace ka kira Allah ko kira Rahmani, da kowane suna ka kira shi duk ɗaya ne, shine mai sunaye masu kyau. So umarni na farko Allah sata ya ce: "Wala tajhar salatika", kada ka bayyana sallarka. Kaga wannan shine doka na farko da Allah ya ba mu, wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Doka na biyu Allah ya ce: "Wala tukhafit biha", kuma kada ka ɓoye sallarka. Kaga wannan shine doka na biyu da Allah ya ba mu. To wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Doka na uku sai Allah sai ya ce to wabtaghi baina zalika sabila, ku bi hanya tsakankana kana. Kaga wannan shine ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. To ka gani Qur'ani ya rabu kashi uku, Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku. Kun gani ko? To rabuwan Qur'ani kashi uku da kuke ganin shi nan, ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Kaga yanzu nan idan muka je, idan kuka kalla wannan ganye da nake riƙe da shi, kun gani ɓarayin dama na ganyen nan, wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na ganyen nan, wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar ganyen nan, wannan shine ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. Kun gani ko? Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi za ku gani ko ganye za ku ga shi a raba kashi uku. Sa'an nan kuma kun gani ko? To saboda Allah sa ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa kake ganin da zarar mun zo alola muke wanke hannayenmu sau uku, muke maimaita sau uku lokacin alola, muke wanke hannayen sau uku. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, ya zaga da za mu zo alola muke kurkura baki sau uku lokacin alola. Saboda Allah sa ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa ga da za mu zo alola muke shakan hanci sau uku lokacin alola. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa ga da za mu zo alola muke wanke fuskar mu sau uku lokacin alola. Saboda Allah sa ya raba Alƙur'ani kashi uku, ya zaga da za mu zo alola muke wanke hannayen mu zuwa gwiwa hannu sau uku lokacin alola. Sa'annan sauran cikon alola, idan muka je cikin Suratul Ma'ida aya na 6, Allah ce: "Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." Yace ya ku wanda kuka imani, idan ku zo za ku yi sallah, ku wanke fuskan, sa'annan ku wanke hannayenku zuwa gwiwa hannu. Sai Allah sai ce: "Famsahu bi ru'usikum", ku yi shafan kai, "wa arjulakum ila al-ka'bayn", kuma ku wanke kafafuwanku zuwa idon sawu. To kaga nan wurin da Allah ya ce mu wanke fuska, ka gani yanzu nan bakin da muke kurkure yana fuska ne, hancin da muke shakan, hanci shakan da muke na hanci duk yana fuska ne. Fuska ga baki ɗaya, kaga ga baki ɗaya Allah ya ce mu wanke fuska. To ka gani da hanci da baki da hanci da duka a fuska, da kuma wanke fuska da ka gani ko ga baki ɗaya Allah ya bayani wannan. Kaga maimaita sau uku uku ɗin nan yana wurin inda Allah sa ya raba Alƙur'ani kashi uku.
Sa'annan kuma idan muka zo kan hannu da Allah ya ce mu wanke, tafi hannunmu da muke wanke so uku, sa'annan kuma mu wanke gwiwa hannu, kaga duk hannu ne. To sa'annan kuma idan muka zo kan kai, sai Allah sai ce to famsahu bi ru'usikum, ku yi shafan kai. To ka gani nan wurin, idan ka duba nan wurin, kamar yadda ka shafa kanka haka nan zaka shafa kunne. Zaka fara shafa kanka tukunna, sa'annan zaka shafa kunne. To da kai da kunne duk kai ne, ka gani ko? To wannan ilimin yana wurin jera kalmar Alkur'ani, ku bi dake dake, ku jera kalmar Alkur'ani, ku jera shi kamar yadda Allah jera shi, wanda Allah sai ya fara ambata ku yi shi kafin na biyu. Za ku ga umarnin Allah na bin juna kamar yadda Allah jera shi. To kamar yadda kuka shafa kanku, kamar yadda ka shafa kanka, haka za ka shafa kunne. Kamar yadda kuka shafa kanku, haka za ku shafa kunne. To da kai da kunne duk kai. Daga nan sai aya sai ci gaba ce wa arjulakum ila alka'bayn, da kuma wanke kafafuwa zuwa idan sawu. To kana alola cikakke ga yana rubuta cikin Alƙur'ani. Ga cikakke alola na cikin Qur'ani. To nan wurin tambaya da nake ma malaman Arabiya har zuwa malaman duniya zuwa musulman duniya da suka ce wai alola akwai farilla, akwai sunnan annabi, sa'annan akwai mustahabi. To nan wurin ina son ku nuna mini a cikin alola wanne ne farilla, wanne ne sunnan annabi a cikin alolan nan, wanne ne kuma mustahabi. Malaman Arabiya suka ce alolan nan gabaki ɗaya babu shi a cikin Alkur'ani, sai da taimakon hadisin su ne za mu san duka waɗannan, maimaita su uku lokacin alola. To ga alola nan na yi bayani shi cikakke a cikin Alkur'ani. Saboda haka ku nuna mun sunnan annabi alola da mustahabi. Zancen banza, zancen wofi. Alolan nan da kuke gani yana ɗaya daga cikin sunnatin lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa. Yanda Allah ya ba mu umarni mu yi alola din da mu yi gabaki ɗayan shi da ke rubuce a cikin Alƙur'ani da muku bayani, haka nan duk annabawa, zamanin annabawa haka nan suke alola. Kuma gashi da duk wani zamani da ya wuce, raguwan zamani da za ga raguwan mutanen annabi zuwa ne, gashi na su wuce da hadisin su da Allah ya aiko su da shi. Gashi nan suna bin juna. Kuma duk da haka za su yi muku bayani, haka kuma annabi ya zo, haka nan kuma irin wannan alwalan da muke da mutanen zamani annabawa da Allah, haka nan ne, haka nan muke yi. Ka gani? To wannan alola da kuke gani ɗin nan, kannan mun suka taso za su zo su ta yin alolan nan kuma haka nan jikokin mu. Ka gani, sunnatullahi kenan, bai taɓa canzawa. Walan tajid sunnatullahi tabdila, bai taɓa canzawa. To faradin da sunna duk ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. Farilla shine sunna, sunna shine farilla. Ma'ana ɗaya ne. Farilla shine abu wajibi. Duk wani abu da yake wajibi. Ka ce sallah farilla ne, azumi farilla ne, alwala da kake farilla ne, kyafta idan da kake farilla ne, gani da kake na farilla ne, shakan numfashi da kake da hanci ka farilla ne, ji da kake da kunne ka farilla ne, magana da kake da bakin farilla, abinci da kake ci da bakin ka farilla ne, aiki aikace aikace da kake da hannun ka farilla ne, tafiya da kake da kafa ka farilla ne, gudu da kake da tsuntsu da ke tashi da fuka-fukai guda biyu duk farilla ne. Wajibi ne wannan. Duk wani umarnin Allah da ke wajibi, abu wajibi shi da farilla. Farilla kuma duk wani abu da Allah sa halitta da kake gani, ciyawa, ganye, itace, sama, duk wannan farilla ne ka gansu. Farilla ne ka ga duk wani abu da Allah sa halitta. To farilla kuma shi da sunna. In ka je cikin Alqur'ani, Allah sai wallahi ya ce wallan tajid sunnata la tabdila, ba za ka taɓa ganin sunna Allah ya canza ba. Wallan tajida sunnata la tabdila, ba za ka taɓa ganin sunna Allah ya canza ba. To meye ne wanda Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab aya na 30, aya na 65, ya ce sunnatul lahi fil ladzina khalaw min qabl walan tajid sunnata tabdila. Wannan shi ne sunnan Allah wanda ke tare da mutane da, kuma ba za ka taɓa ganin sunnan Allah ya canza ba. To meye ne na Allah subhanahu wanda bai taɓa canzawa? Ka gani, duk umarnin Allah bai taɓa canzawa. Wannan yana ɗaya kamar sallah, azumi, Alola, kyafta ido da kake gani da kake da ka shakan numfashi da kake ji da kake kuna magana da kake bakin ka, cin abinci da kake, duk wannan bai taɓa canza. Wannan yana ɗaya da sunan tala sunan Allah wanda bai taɓa canza. Sannan kuma sunna kuma shine duk wani abu na sa halitta bai taɓa canza. Wannan yana ɗaya da sunan tala, ganye, ciyawa, itace, sama, wata, taurari, wata, rana, duka waɗannan ba su taɓa canza. Duk wani abu da sa halitta bai taɓa canza. Wannan yana ɗaya da cikin sunan tala sunan Allah. To farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. Abinda Allah ke ba annabawa in ka je cikin Alƙur'ani shine hikima. Kun ga yadda yake kenan hikima. Kun cikin Alƙur'ani Allah sun ce walaqad atayna Ibrahima alkitaba wal hikmata. Kaga hikima, hikima Allah ke ba annaba. Walaqad atayna Luqmana hikmata wa shaddadna mulkahu wa ataynahu al-hikmata wa fasal khitab. Annabi Dawud alayhi salam ya ce walaula fadlullahi a cikin suratul Nisa'i, walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat ta'ifatu minhum ay yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka bi shay wa anzala alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka mimma lam ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ka gani hikima Allah sake ba annaba, ya ba annabi Muhammad, duk annaba Allah sa ba su. Kuma wannan hikima yana ba wanda ya ga dama. Yace a cikin suratul Baqara aya na 260 ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah na ba wanda ya ga dama hikima, ga wanda ya ba hikima za ka tare shi da alheri masu yawa, amma ba masu sai masu ganewa. Kaga hikima ce. Hikima na kuma ma'anan shine kere-kere. Ta kun ga yadda abu yake. To sunna kuma idan kuka duba duniya abu guda biyu ne, sunna ne da hikima. Abu da Allah sai halitta da kuma abin da muka kera shi ne ke duniya, shi ne kuma sunna da hikima. To sai aka ce annabi wai akwai sunnan annabi a cikin alola. Allah na da sunna nashi da ke cikin ayoyin Alkur'ani da bai taɓa canzawa, sai annabi ya je samu sunna nashi. Wannan munafikan suka kalmashe kusa da hikima cewa ma'anan sunna, hikima shine ma'anan sunna, ma'anan sunna annabi. Hikima na kuma shine ma'anan shi shine kere-kere. Da annabi Nuhu ya amfani da kusa da katako ya kera jirgin ruwa, wannan jirgin ruwa da ya kero shine hikima. To nan wurin shine bayan da nake so annabi. Ina sunna annabi yake alola? Ina yake? Idan kuka kuskura kuka ce sunna annabi, annabi yana da sunna, kaman kun juya fassarar Alƙur'ani ne gabaki ɗaya. Duk wani wanda ya ce annabi na da sunna, ya yi imani cewa annabi na da sunna, to kaman ka ce annabi na halitta ne. Dan saboda sunna, ma'anar sunna shine duk wani abin, duk umarnin Allah wanda bai taɓa canzawa. Kuma duk wani abin da sa halitta wanda bai taɓa canzawa shine ma'anar sunna. To idan ka kuskura ka ce wai annabi yana da sunna, kaman ka ce annabi yana halitta ne. Kuma yin haka ka mai da annabi, wato kun mai da annabi ubangiji. Wannan kuma shine malaman Arabiya suka yi, suka mai da annabi ubangiji. Har a cikin alola na cewa akwai sunna annabi. Suka zo kamar suka yi ma musulmai ƙarya cewa wai ai sunna wai abu ne da musa, wato suka ce wai farilla shine abu wajibi, sunna shine abin da bai da ƙarfi ƙarfi sosai. Daga nan sai suka muka ƙarya cewa, suka zo suka sake faɗi cewa wai mustahabi, ka zo har kan mustahabi cewa mustahabi abin da za ka yi ne wanda ba lada ba su. Kun ga ƙarya da kanmu. Alhalin sunna su sa nan da suka mai haka sai suka bar kalmar hikima da Allah sake ba annaba, suka bar shi cikin Qur'ani. Alhalin wannan sunna, faradar da sunna ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. Kuma faradar farilla da sunna nan babu wani mahaluki da ya sa farisi sai da Allah sa shi kadai. Abin da Allah sake ba annaba shi da hikima, hikima na kuma shi da kere-kere. To ka gani, to sunna da suka yi amfani da shi akan annabi, sun mai da annabi ubangiji. Dan saboda sunna nan shine duk wani umarnin Allah da bai taɓa canzawa, duk wani abin da Allah sa halitta da bai taɓa canzawa. To idan annabi yana sunna, ina abu da ya halitta yake? Kuga babu. To ku nuna mini sunna annabi a alola. Ga alola na yi bayani shi cikakke. Bayan can haka nan kuma mustahabi da suka ce cewa wai mustahabi, ma'ana mustahabi shine abin da za ka yi babu lada babu zunubi, shine aka ce mustahabi, shi da suke kira mustahabi. To mustahabin nan, duk wani wanda ya imani da kalmar nan da suka kawo na mustahabi, to kaman ka imani ne cewa babu Jahannama, babu aljanna. Allah bai halicci jahannama ba, Allah bai halicci aljanna ba. Allah ya faɗi cikin Qur'ani ya ce idan kai ayyuka masu kyau zai saka maka, ya saka a cikin aljanna. Idan kai ayyuka marasa kyau, Allah zai saka maka, zai saka a cikin jahannama. Sannan a ce wai kuma wai aka kawo wani wai wani kalma wai mustahabi. Mustahabi. To duk wani wanda ya yi imani da wannan abu da suka sun kawo shi ne don saboda su rikita da musulmai. Mustahabi da suka cewa cikin alola, sun kawo wannan kalmar don saboda su rikita da musulmai. To duk wanda ya yi imani da mustahabi da suka ce, to kaman ka yi imani cewa mustahabi ma'ana shi ne babu lada ba zunubi, abinda za ka yi wanda ba lada ba zunubi. To haka nan kuma wannan mustahabi na da suka yi magana, to idan ka yi imani da shi, kaman ka yi imani cewa Allah bai halitta jahannama ba, sannan kuma bai halitta aljanna ba. Wannan ke. Saboda haka alolan da kuke gani yana ɗaya daga baki ɗayan shi yana cikin Alƙur'ani. Da ma suka ce wai alola bai cikin Alƙur'ani, sai da taimako hadisi ne za mu san duka waɗannan. To duk wani wanda ya imani da wannan, to kamar kun imani cewa Alƙur'ani bai cika ba, Alƙur'ani da Allah ya saukar bai cika ba. Abin da duk wani wanda ya imani cewa alola bai cika Alƙur'ani, sai da taimako hadisi ne za mu san duka waɗannan. Kamar yadda malaman Arabiya suka ce, to kamar kun imani cewa hadisin Allah shine Alƙur'ani bai cika ba. Kuma hadisin Allah ya cika, tunda dai gashi alola daga farkon shi har zuwa ƙarshe na muku bayani shi cikakke. To kuma gwagwaran hujja da za ku gane cewa Alƙur'ani ya cika, kaga idan muka zo cikin suratul Hijr aya na 9 ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mun saukar da zikiri dan saboda mu kare shi daga duk wani magana banza. To yanda za ku san cewa Allah ya kare Qur'ani karewa, kaga idan muka zo cikin suratul Mudassir aya na 30 ya ce alaiha tis'a ashara, akan ta akwai 19. To wannan 19 shine mala'iku 19. To wannan mala'iku 19, ta ya za ku gane cewa, ya za ku gane cewa akan shi akwai 19? Ka gani bai da wuya. Kaga idan kuka je kowane sura da ke cikin Alƙur'ani za ku tarar da bismillahir rahmanir rahim akan kowane sura. To idan kuka kirga harfin bismillahir rahmanir rahim za ku ga shi guda 19. Wannan shine mala'iku 19. To kun ga fassara akan shi akwai 19 kenan. Daga nan kuna gama sa na sai ku kuna gama kirga alfin bismillahir rahmanir rahim za ku ga shi guda 19. Ku kirga shi daidai yake guda 19. Kuna gama kirga sa na sai ku kirga sura da ke cikin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Kuna gama kirga sura da ke cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya guda 114. Daga nan sai ku ɗauko mala'iku 19 nan, sai ku raba sura da ke cikin Alƙur'ani 114. Sau nawa zai raba shi? Zai raba shi sau shida daidai. Sau nawa ne 19 za a same shi a cikin 114? Za a same shi sau shida daidai, babu ƙari, babu ragi, babu gyara, babu ragi. Wannan ya nuna muku cewa Alƙur'ani ya cika kuma Allah ya kare kansa. To kai baka isa ka taho da wani sura naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka sirri ba. Haka nan kuma kai baka saka taho da wani aya naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka sirri. Haka nan kuma kai baka saka taho da wani kalma naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ya ambata a cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka sirri ba. Haka nan kuma kai baka saka taho da wani alfa naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah subhanahu ya ambata a cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka sirri. Haka nan kuma kai baka saka taho da wani ɗigo naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah subhanahu ya ambata a cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka saka ba. Ka gani Qur'ani Allah ya kare shi karewa. Idan ko ka taho da shi Qur'ani zai jeho maka da kayanka. Kun gani? To wannan ke. Sannan kuma idan ga dama ka bi wani hanya, idan ka kirga alfofin bismillahir rahmanir rahim za ka shi guda 19. Kana gama kirga sannan sai ka kirga sura da ke cikin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas, za ka shi guda 114. Idan ka ɗauki wannan mala'iku 19 ka ce sau nawa za a samu 19 a cikin 114, za a same shi sau shida daidai. To wannan shidan nan da ya baka sa yana baka shidan sai ka kirga alfofin Alƙur'ani. Shi ne alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, ka'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, gainun, fa'un, kafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wa'un, ha'un, lam, alif, hamza, ya'un. Kun gani alfofi 30 kenan na Alƙur'ani. Guda 30. Daga nan sai ku ɗauki wannan shidan nan da ya baka, sai ka ɗauki wannan shidan nan, sai ku ɗauki wannan shidan nan, sai ku raba alfofi 30. Sau nawa zai raba shi? Zai raba shi sau biyar daidai. Kun gani alfofin Alƙur'ani ya cika. Duk inda ka bi Alƙur'ani Allah ya kare shi karewa. Wannan ke. Saboda haka alola ga yana cikakke a cikin Alƙur'ani.
Wannan kenan. To maimaita sau uku lokacin alula, ilimin da ke baya haka bai da ƙarshe. Kun gani yanzu da saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa ga da zarar ka je ruku kake faɗin subhana rabbiyal a'la bihamdi sau uku. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa ga da zarar ka je sujada kake faɗin subhana rabbiyal azim bihamdi sau uku kake maimaitawa. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa kake ganin da zaran ka zo wankan janaba kake raba jikinka biyu, ɓarayin dama na jikinka kake wanke shi gaba daga sama har zuwa ƙasa, kake maimaita sau uku uku kowane gaba. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku. Haka nan ɓarayin hagu na jikinka, zaran ka zo wankan janaba kake wanke kowane gaba daga sama har zuwa ƙasa sau uku uku kake maimaitawa. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa kake gani ga jikinmu nan, ga layi nan da ke cikinmu. Kun gani ɓarayin dama na jikinmu, wannan shi ne ɓarayi da charkwani. Ɓarayin hagu na jikinmu, wannan shi ne ɓarayi da charkwani. Layi nan da ke tsakiyar jikinmu, wannan shi ne ɓarayi na uku da charkwani. Kun gani Qur'ani ya raba kashi. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, za ga da zarar ka je dabba wanda suke zama cikin daji da wanda suke zama gida da wanda suke zama cikin ruwa da ƙwarara da cinako da kiyashi, idan kuka duba jikin za ku ga layi nan da ke tsakiyar jikin su. Kai da kuka zo ɓarayin dama na jikin dabba, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da charkwani. Ɓarayin hagu na jikin dabba, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da charkwani. Layi da ke tsakiyar jikin dabba, wannan shi ne ɓarayi na uku da charkwani. Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, za ku ga kowane jikin dabba a raba kashi uku. Ku gani ke? To ka gani ko? Saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai za ka iya ganin da zarar ka zo, da zarar ka duba gyaɗa da muke ci, gyaɗa da muke ɓarewa muke ci, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar gyaɗa. Wannan hanya da muke bin ɓare gyaɗa mu ci. To kaga da muka zo ɓare Qur'ani, ɓarayin dama na gyaɗa wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na gyaɗa wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar gyaɗa wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. To saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, sai za ka gani kowane gyaɗa da muke ci, za ku ga shi a raba kashi uku. Sa'annan kuma idan kuka zo kan goro, idan kuka duba tsakiyar goro, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar goro kamar haka. Yanda kuka ga wanda yake haka da layi da ke tsakiyar goro, haka za ku ga shi a goro da muke ci, hanyar da muke bin ɓare goro mu ci. To ga ɓarayin dama na goro, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na goro, wannan shi ne ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar goro, wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. To saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa gani kowane goro za ku ga shi a raba kashi uku. Duk da haka bai tsaya nan ba, daga nan idan muka zo kan gashin tsuntsu. Kun gan shi nan. Kalla gashin tsuntsu. Kun ga yadda yake raba kashi uku. Kun gani ɓarayin dama na gashin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na gashin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. To saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, shi yasa gani kowane gashin tsuntsu za ku ga shi a raba kashi uku. Daga nan bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka zo kan jikin tsuntsu, haka nan za ku ga akwai layi da ke tsakiyar jikin tsuntsu. Idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na jikin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na jikin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar jikin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. To saboda Allah sai ya raba Alƙur'ani kashi uku, ya za ku ga kowane jikin tsuntsu za ku tarar da shi a raba kashi uku. Duk da haka na bai tsaya nan ba, idan muka je sama, kun gani sama na da alama uku: alama haske, da alamar duhu, da alama lokacin sama ke bulu-bulu. Kun gani kwakwaran hujja game da rabuwan Qur'ani kashi uku kenan. Kun gani kenan. To wannan da nake bayani nan wurin shine, nan wurin ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. To idan musulman mu suka zo, kun ga nan wurin, daidan wurin nan, wannan aya gashi nan, Allah ya ce, "Wala tajhar bi salatika," kada ku bayyana sallan. Wannan shi ne ɓarayi ɗin sarkon ne. "Wala tukhafit," kada ku ɓoye sallan ku. Wannan shi ne ɓarayi na biyu da sarkon ne. Doka na uku sai ce to wabtaghi baina zalika, za ku bi hanya tsakankana haka. Kaga wannan shi ne ɓarayi na uku da sarkon ne. To kun gani ko? To haka nan wannan wurin nan sai musulmai nan wurin za a yi bayani ne sosai kan shi. Za a yi, wato musulmai za su yi, in suka zo fassara Alkur'ani, daidan wurin da za a yi bayani ne sosai kan shi. Za a yi bayani ne sosai. Kamar yadda za a ga ana bayani haka nan a cikin Alkur'ani, za a ga wani falle an yi bayani a aya, to haka nan za a yi bayanin wurin nan sosai. Za su yi bayani shi ne, ka gani, za su nuna a ganye, kamar yadda yake ganye, za su ɗauko ganye, za su sa hoton ganye ma a wurin in sun samu, su sa hoton ganye ko wani abu haka nan, wanda za a ja a nuna cewa wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alkur'ani, wannan shine ɓarayi na biyu, ga ɓarayi na uku nan. Haka nan sai an yi, an nuna musu. Haka gashi nan, ɓarayi uku daga cikin Alkur'ani ga nan. Ga kuma sama nan alama uku yake da shi. To kun ga haka nan. To malaman Arabiya ba su taɓa fitowa sun ba musulmai bayan cewa ga inda Allah ya raba Alkur'ani kashi, ga inda Allah ya raba Alkur'ani, ga kashin da ya raba shi nan, ga inda ya zaɓi mana. Babu malami da ta bayani wannan.
Gani ko? To wannan sai sun yi bayani shi haka. Wannan kenan. Bayan haka nan, daga nan sai Allah sai ya ce, ya ba mu doka na farko, ya ce wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallan. Kaga wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tukhafit biha, kada ku ɓoye sallan. Kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. To doka na uku sai ce to, kun gani ko? To ka gani, da bayyanawa da ɓoyewa gabaki ɗaya Allah hana mu, ya ce kada mu yi su. Bayyanawa da ɓoyewa da musulman zamani suke a sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ya tankaɗo da bayyana da ɓoyewa da musulman zamani suke a sallah, ya tankaɗo su waje, ya jefa masu da kayan su. Daidai wurin nan Allah ya hana mu, ya ce kada mu bayyana, kada mu ɓoye. Ma'ana da bayyana da ɓoyewa gabaki ɗaya Allah ya hana mu, ya ce kada mu yi su. Kun gani ko? To, wannan bayyanawa to daga nan sai Allah sai ba mu doka na uku. Sai ce to wabtagi baina zalika sabila, amma kuma hanya tsakanin ka, hanya tsakanin ka shine kai ne zaka daita maƙogwaronka, shine kai baka bayyana ba, sannan kuma kai ɓoye ba. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu, karatun ka zai zama to haka shine alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ka gani, ba bayyana ko ɓoye ba, ba bayyana ko ɓoye ba, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. To wannan shine ɓarayi na uku na cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana ka, wannan shine hanyar da Allah za mana, wannan kuma shine hanyar Allah. To gabaki ɗaya sallar ka, tun daga sallar subahi, sallar zuhuri, sallar asuri, sallar magariba, sallar isha'i, shafa'i da wuturi, nafila, tasbih, duk karatu da zaka yi a sallar ka, duk karatu da zaka yi a tasbihin ka, duk karatu da zaka yi a du'a'i ka, za ku daidaita maƙogwaro shine kai baka bayyana ba, sannan kai ko, ma'ana ku ba ku bayyana ba, sannan kuma ku ba koyi ba. To wannan shi ne ɓarayi na uku na cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah za mana, wannan shi ne hanyar Allah. To kwakwaran hujja da wankan cewa wannan shi ne hanyar Allah babu shakka cikin, kaga idan muka je cikin suratul Anfal aya na 24 ce, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Yace ya ku wanda kuka imani, ku ansa kiran Allah da manzansa lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da ya baku na rai. Sa'annan ku sani cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki, sa'annan kuma wurinsa ne za a tara mu. Yace wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ga aya, wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Ku sani cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. To, Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya, sai ba mu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshe ya ce wabtagi baina zalika sabila, ku bi hanya tsakankana kana. To kaga hanya tsakankana kana hanyar Allah ne, babu shakka cikin shi. Kun gani ko? To wannan hanya tsakankana kana shi ne gabaki ɗaya karatu, gabaki ɗaya sallah ka zaka je kokoro shi ne kai baka gabaki ɗaya sallah. Duk karatu da ka karanta cikin sallanka, duk karatu da ka karanta cikin tasbihinka, duk karatu da ka karanta cikin du'a'inka, zaka daidaita makogwaro shi ne kai baka bayyana ba, sannan kuma kai ɓoye ba. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. To kun ga yadda yake kenan. To wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah zaɓa, wannan shi ne hanyar Allah. To sunan hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. Kwakwara hujja game da haka, kaga idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18 ce, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Waɗanda suka saurari kalma sa'an nan suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To kun gani Alƙur'ani kalmar Allah ne. To idan kuka saurari Alƙur'ani, idan musulmai suka saurari Alƙur'ani sa'an nan suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, to kun gani hanya tsakankana kana shi ne hanya Allah. To suna hanya tsakankana kana hanya Allah shi ne ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. To idan musulmai suka yi haka, suka bi hanya tsakana kana hanyar da Allah za mana a sallah, ma'ana suka daidaita maƙogwaron su, duk karatu za ka karanta a cikin sallah, duk karatu za ka karanta a cikin tasbihi, duk karatu za su karanta a cikin du'a'i, suka daidaita makogwaro shi ne kai baka bayyana ba, sa'an kuma kai ɓoye ba. Sa'an kuma suka bi hanya tsakankana kana hanyar da Allah za mana a azumi, a hukunci, a duk wani al'amura, to waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To suna hanya tsakankana kana hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To wannan hanya tsakankana kana hanyar Allah, ilimi da ke bayan haka na bai da ƙarshe. Ilimi da ke bayan haka na bai da ƙarshe. Kun gani idan kuka kalla ganyen nan, Allah ya ce, kun gani ɓarayin dama na ganye wannan shi ne ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani.
Ɓarayin hagu na ganye, wannan shi ne ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar ganyen, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. Haka nan kuma idan muka zo jikinmu, ku gani layi nan da ke tsakiyar jikinmu, ga nan. Mun gan shi nan. Ɓarayin dama na jikin mutum, wannan shi da Allah sa halitta, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na jikin mutum, wannan shi ne ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar jikin mutum, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakanin haka nan, wannan shi ne hanya Allah a jikin kowane mutum. Kuma idan kuka duba kowane jikin mutum, za ku tarar shi da wannan layi. Duk da haka nan bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka je dabbobi wanda suke zama cikin daji, da wanda suke zama cikin gida, da wanda suke zama cikin ruwa, da ƙwarina da cinnaku da kiyashi, idan kuka duba jikinsu, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar jikinsu. Idan kuka dama ku duba jikin zaki, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar jikin zaki. Wannan layi ne shine to tsakanin idon zaki dama da wannan layi ne shine to tsakanin hancin zaki dama da wannan layi ne shine tsaga baki shi, wannan layi ne shine to tsakanin ƙirjin zaki dama da wannan layi ne shine wuce baya ke to tsakanin bayan zaki dama da. To kai idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na jikin dabba, wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na jikin dabba, wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar jikin dabba, wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kanan, wannan shine hanya Allah a kowace cikin dabba. Kuma idan kuka duba kowace cikin dabba, za ku tar da shi da wannan layi. Duk da haka nan bai tsaya nan ba. Idan muka je gyaɗa da muke ci, idan kuka duba gyaɗa, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar gyaɗa. Wannan hanya da muke bin ɓare gyaɗa. To kaga idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na gyaɗa, wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na gyaɗa, wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar gyaɗa, wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kanan, wannan shine hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. Haka nan kuma idan ka je goro, idan ka duba goro, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar goro. Wannan hanya da muke bin ɓare goro. To kaga idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na goro, wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na goro, wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi na da ke tsakiyar goro, wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. Haka nan kuma idan muka zo kan gashin tsuntsu, idan kuka duba gashin tsuntsu, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu. Gashin tsuntsu, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu da ya zo tsakanin gashin tsuntsu dama da hagu. To idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na gashin tsuntsu, kun gan shi nan. Layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu ga nan. Kun gan shi nan, ga nan. To ɓarayin dama na gashin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na gashin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah a kowane gashin tsuntsu. Kuma idan kuka duba kowane gashin tsuntsu, za ku tarar shi da wannan layi. Haka nan kuma idan muka zo kan jikin tsuntsu, layi, za ku ga layi haka irin wannan a jikin tsuntsu. To ɓarayin dama na jikin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na jikin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar jikin tsuntsu, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakanin haka, wannan shi ne hanya Allah a kowane jikin tsuntsu. Kuma idan ku duba kowane jikin tsuntsu, za ku tarar shi da wannan layi. To sa'an nan idan muka zo sama, kun gani sama yana da yanayi uku: da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke bulbulu. Kun gani rabuwan Qur'ani kashi uku kenan, ku kwara hujja game da haka. To kaga idan muka zo ɓarayin Qur'ani, idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, kun ga wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, ma'ana da rana kenan. Kun gani daga rana zuwa yamma yana ɗaukar lokaci, lokaci mai tsawo, yana ɗaukar awoyi kusan awa 12. Kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana da faɗi. To kun ga wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Idan sama na tare da duhun shi, kun gani da daddare zuwa wayan gari, kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana ɗaukar awa kusan awa 12. Kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana da faɗi. Kun ga wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. To sa'an nan idan sama na bulu, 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 lokacin nan mintuna ne, yana ɗaukar mintuna. Kun ga lokacin nan bai da faɗi, lokacin nan siriri ne, bai da faɗi. To kun ga wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanya Allah. To wannan shine hanyar da Allah ya zaɓa mana a azumi, wanda Allah ya bayani wato lokacin da Allah ya zaɓa mana a azumi, ya ce mu ɗauko azumi lokacin da layi ya keto tsakankanin fari da baƙi na fiti, lokacin sama ke bulbulu. Wannan shine layi da ya keto tsakanin fari da baƙi na fiti. Wannan kuma shine bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbulu. Wannan kuma shine bayan sallah magariba kafin sallah isha, lokacin sama ke bulbulu. Kaga daidai lokacin da ka ɗauko azumin ka, daidai lokacin da ka sha azumin ka. Wanda Allah sai ya bayani a cikin suratul Baqara aya na 187, ya ce: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr, summa atimmu siyama lil." 187. Yace: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr, summa atimmu siyama lil." Ku tsaya da ci da sha lokacin da layi keto tsakanin fari da baƙi na fiti, sa'an kuma ku sha azumin ku lokacin da ya fara yi. To Layi da ya keto tsakankanin fari da baki na alfijir shine bayan sallar asuba, lokacin sama ke bulbul. Dan saboda wannan lokacin nan bai da tsawo, lokacin nan mintuna ne, kuma lokacin nan siriri ne. To wannan shine layi tsakanin har to lokacin da Allah ba mu umarni cewa mu tsaye da ci ma'ana mu ɗauki azumi. Wannan kuma shine bayan sallar magariba kafin sallar isha'i, lokacin sama ke bulbulu. Kun gani, daidai lokacin da ka ɗauka azumi, daidai lokacin da ka sha azumi. Da Allah ce summa atimu siyama lil, ku sha azumi ku lokacin da ya fara yi. Lokacin da ya fara yi shine lokacin sama ke bulbulu. Lokacin nan kuma lokacin nan shine layi da yake tsakanin fari da baki na alfijir. Daidai lokacin da ka ɗauka azumi, daidai lokacin da ka sha azumi ka. To wannan shine ɓarayi na ku da kwani, wannan shine hanya tsakanin haka, wannan shine hanya da Allah za mana, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To kun gani ko? Kun ga yadda yake azumi kenan. To kun gani nan wurin, idan da ce malamanmu za su yi wani bayani, su yi bayani haka nan, kun gani wannan da ya ƙara masu imani, da sun gane Qur'ani, sun gane abin da Allah ke nufi, umarnin Allah. To wannan aya da kuke gani tsallake suke yi, gashi nan tsallake aya suke yi. Kowane lokacin sun zo tsallake wannan aya suke. Ga yana nan wurin bayani ya kamata su yi sosai a kan shi. Ilimin da ke bayan aya nan bai da ƙarshe. To kaga nan wurin zai ƙara maku imani, za ku gane cewa Allah shine mai duniya da lahira. Babu wani kuma babu wani mahaluki da ya sai gudan Allah. Dan saboda layi da ya to tsakanin fada, layi da ya to tsakanin jikinmu, layi da ke tsakiyar jikinmu ga yana, wannan layi ga yana, gashi ne shine a cikin ganye, shi ne a cikin ganye, wannan kuma shine gashi na cikin gashi. To wannan layi ne shine hanya tsakanin kan shine hanya Allah. To layi ne da ya to tsakanin jikinmu, ɓarayin dama na jikinmu da ɓarayin hagu na jikinmu, wannan shine hanya tsakanin kan, wannan shine hanya Allah a jikin kowane mutum. To za ku gudu ne ku je ku ɓoye da wannan layi nan a jikin ku. Kun gani nan kwakwaran hujja da ɗaukar cewa babu wani mahaluki da ya sai gudan Allah. Ba wai mutum ba, balantana dabba, balantana abinci da kai ya ci. To kaga kai mu da dabba ma mukan gudu mu je mu ɓoye. To amma gashi nan ganye da itace da ciyawa da ganye da ciyawa da itace suna gudu? Ba sa gudu. Kuma idan ka dube su gashi nan layi nan da ke tsakiyar jikinmu ga yana a cikin su, ga yana. To nan kwakwaran hujja na ɗaukar cewa babu wani mahaluki zai sai gudan Allah. Nan ne imanin musulmi zai karu, kowa zai, wato za ku bi umarnin Allah yanda Allah ke so, daidai da ke so. Wannan ke. Bayan ta haka nan kuma idan muka zo kan ku gani kenan. Sa'annan wannan hanya tsakankana kana hanyar da Allah za mu na sallah, yanda za ku gane mashi sosai, yadda za ku gane mashi ku fahimce sosai. Kun gani Allah ya ce idan kuka kalla sama, sama na da yanayi uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke bulbulu. Kun gani kwakwaran hujja game da rabuwan Qur'ani kashi uku kenan. To idan sama na tare da hasken shi baki ɗaya, kun gani wannan daga safe ne zuwa yamma, yana ɗaukar lokaci mai tsawo, kusan yana ɗaukar awoyi kusan awa 12. Kun ga lokacin yana tsawo, yana da faɗi. Kun ga wannan shine ɓari ɗaya da cikin Alƙur'ani. To idan sama na tare da duhun shi, kun ga da dare zuwa waye gari, kun ga lokacin nan yana da tsawo, yana da faɗi, yana ɗaukar kusan awa 12. Awoyi yake ɗauka kusan awa 12. Kun ga lokacin nan yana tsawo, yana da faɗi. Kun ga wannan shine ɓari na biyu daga cikin Alƙur'ani. Amma lokacin da sama ke bulu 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 bulu, kun ga lokacin nan mintuna ne, lokacin nan bai da faɗi, lokacin nan kun ga siriri ne, bai da faɗi, mintuna ne. To kun ga wannan shine ɓarayi, wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kanan, wannan shine hanya Allah. Wannan shine hanya da Allah za mana azumi, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To wannan lokacin da sama ke bulbulu shine layi da yake to tsakanin fari da baki na alfijir. Da Allah ya bayani a cikin suratul Baqara aya na 187. Yace wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama lillah. Yace ku tsaye da shi sha lokacin da layi ke to tsakanin fari da baki na alfijir. Sa'annan kuma ku sha azumi ku lokacin da ya fara. To layi da yake tsakanin fari da baki na alfijiri shi da lokacin sama ke bulbulu. Kuma lokacin nan mintuna ne, lokacin nan kun gani bai da faɗi, siriri ne. To lokacin nan kuma lokacin nan ne shi ne bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbulu, lokacin da Allah ya ba mu umarni cewa mu tsaye da ci sha, ma'ana mu ɗauki azumi. Daga nan aya sai ce to summa atimmu siyama, ku ci azumi ku lokacin da ya fara, shi ne bayan sallar magariba kafin sallar isha, lokacin sama ke bulbulu. Kun ga daidai lokacin da ka ɗauka azumi, daidai lokacin da ka sha azumi. To ku gani ko? To wannan shi ne hanya, wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani, wannan shi ne hanya tsakankana kan, wannan shi ne hanyar da Allah ya zaɓa mana, wannan shi ne hanyar Allah. To sunan hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. Haka nan kuma idan muka zo kan ganye, kun gani idan kuka duba ganyen nan, ɓarayin dama na ganyen nan Yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na ganye, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar ganyen, kun gani bai da faɗi, siriri ne. Wannan shine ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana, wannan shine hanyar Allah a cikin kowane ganye. Kuma idan kuka duba cikin kowane ganye, za ku tarar shi da wannan layi. Haka nan kuma idan muka zo kan jikinmu, kun gani nan layi na da ke tsakiyar jikinmu ga nan. Wanda idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na jikin mutum wanda Allah sa halitta, wannan shine ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na jikin mutum wanda Allah sa halitta, wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar jikin mutum, kun gani wannan, wato idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na jikin mutum wanda Allah sa halitta, kun gani yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na jikin mutum, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. To layi da ke tsakiyar jikin mutum, kun gan shi siriri da bai da faɗi. To wannan shine ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakanin, wannan shine hanya Allah a cikin kowane mutum. Kuma idan ku ɗauko jikin kowane mutum, za ku tarar shi da wannan layi. Haka nan kuma idan muka zo kan gashin tsuntsu, idan kuka duba gashin, kun gani ɓarayin dama na gashin tsuntsu, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na gashin tsuntsu, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi. Kun ga wannan shine ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. Layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu, kun gani bai da faɗi, siriri ne. Wannan shine ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakanin, wannan shine hanya Allah a cikin kowane gashi. Kuma idan ku ɗauko jikin gashi za ku tada tuno da wannan layi. Haka nan kuma idan ka zo kan sallah, sai Allah sai ba mu ce wala taj'alu salatka, kada ku bayyana sallah. To idan kuka kuskura kuka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, kun gani wanda yake nesa zai riƙa yana jin karatunka. Kun ga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Allah ya ce wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sarƙwa. Allah ya ce wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. Sai gashi nan musulman zamani muna bayyana sallah. To har ya kai ga cewa muna amfani da loudspeaker a masallaci don saboda wanda ke nesa ya riƙa yana jin karatunka. To idan ka kuskura ka bayyana sallarka kamar yadda musulman zamani suke bayyana, kun ga wanda ke nesa zai riƙa yana jin karatunka. Kaga wannan yana da tsawo, wato yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shi ne ɓarayi ɗaya da carkwani. Sai Allah sai ya ce to ya ba mu doka ne ce wala tukhafid biha, kada ku ɓoye sallar. To idan ka kuskura ka ɓoye sallar ka kamar yadda musulman zamani suke ɓoye sallar su, kaga wannan ma yana da tsawo, yana da faɗi. Kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da carkwani. To kwakwaran hujja game da ɓoye sallah, ku san cewa yana da tsawo, yana da faɗi. Kaga idan muka zo cikin suratul Taha aya na 7 ya ce wa in tajhar bil qawlika fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka bayyana ibadanka, to Allah ya san sirri da kuma abin da ke cikin duhun duhun duhun. Ma'ana idan ka bayyana sallanka, to Allah ya san sirri kuma abin da ke cikin duhun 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 duhun. Ka gani wannan yana da tsawo, yana da faɗi kenan. To sai Allah sai ya ga maka ya ce to wala tukhafidha, kada ka ɓoye sallanka. To idan ka kuskura ka ɓoye sallanka kamar yadda musulman zamani suke ɓoye sallar su, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To sai Allah sai ya ba mu doka na uku, sai ce to wabtagi baina zalik sabila, amma kuma hanya tsakankana kana. To hanya tsakankana kana shi ne kai zaka daidaita makogoronka, shi ne kai baka bayyana ba, sana kuma kai baka ɓoye ba. Sai mutum ya zo kusa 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 da kai zai ji kamar wane yana karatu. Kaga wannan bai da tsawo, bai da faɗi. Kaga wannan siriri ne. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu. Kun ga wannan bai da faɗi, siriri ne. To kun ga wannan shi ne ɓarayi na uku da carba. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah zaɓa. To suna hanyar Allah, hanyar da Allah zaɓa, hanyar Allah shi ne ɓarayi mafi kyau da carba. Kun gani ko yadda za ku kwara hujja, za ku gane cewa za ku gane hanya tsakankana kana hanyar Allah kenan. Idan ka daidaita ka, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane na karatu. Kun ga wannan bai da faɗi, bai da faɗi, siriri ne. To kun ga yadda yake kenan. To bai ci haka nan. Wannan hanya tsakankana kana hanya Allah, duk da haka ne bai tsaya nan ba. Idan muka zo kan hukunci, da ka zo za ka yi hukunci tsakanin mutane biyu, idan ka tada mutane biyu suna faɗa, sai ka zo ka ce za ka yi hukunci tsakaninsu. To da zarar ka tada mutane biyu suna faɗa, da ka zo za ka raba faɗa, ya kake yi? Kana shiga tsakankaninsu sai ka ware hannun ka raba faɗa. Kana zuwa tsakankaninsu ne sai ka ware hannun ka raba faɗa. Ka gani ko? To duba, Idan muka zo, Allah ya ce, "Wa'lamu anna Allah yahilul bainal mar'i." Kusan cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da shi. Sai ba mu doka a cikin suratul Isra'il, aya na 110, ƙarshen aya sai ce to, wabtagi baina zalika sabila, amma ku bi hanya tsakankanin haka nan. Ku bi hanya tsakankanin haka nan, ga nan. To wannan hanya tsakanin haka nan, da ka zo za ka raba faɗa tsakanin mutane biyu da suke faɗa, ka shiga tsakankanin su ne sai ka ware hannun ka raba faɗa nan. Ka gani ko? Hanya tsakankanin haka nan, hanya Allah kenan ka bi, ka raba wannan faɗa. Daga nan sai ka duba a cikin su. To wannan mutumin nan, mutumin da ke hannun dama wanda ke faɗa da wanda ke hannun hagu, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sharkwa ne. Mutumin da ke hannun hagu wanda ke faɗa da wanda ke hannun dama, kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da sharkwa ne. To kai da ka shiga tsakankanin su ka ware hannun ka raba faɗa, wannan shi ne ɓarayi na uku da sharkwa ne, wannan shi ne hanya tsakanin haka, wannan shi ne hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da sharkwa ne. To kaga hanya Allah ka bi ka raba faɗa. Daga nan sai ka duba a cikin su wane ne mara gaskiya, wane ne mai gaskiya. Mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiyar shi, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sharkwa ne. Mai gaskiya sai ka bashi gaskiyar shi, wannan shi ne ɓarayi na biyu da sharkwa ne. To hukunci nan da kai tsakanin su da adalci, wannan shi ne ɓarayi na uku da sharkwa ne, wannan shi ne hanya tsakanin haka nan, wannan shi ne hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da sharkwa ne. To ku kalla da kyau. Mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiya, ko da a ce ya taho da gwalagwalai da ya cika duniya da shi domin saboda ya baka, saboda ka rufa mai asiri. Kada ka rufa mai asiri, ka bashi rashin gaskiyar shi. To kaga nan wurin, idan ka kuskura ka mara ma ɗaya daga cikin su baya, kaga lokacin da wannan zai ɗauki lokaci mai tsawo, dan saboda shi wanda ka mara baya ɗayan ba zai yadda ba, zai ga an zalunce shi idan ka mara ma wani baya. To kaga wannan zai ɗauki lokaci mai tsawo, dan saboda wannan zai iya kai ƙara wani wuri. To kaga wannan yana da tsawo kenan lokacin. To shi yasa mara gaskiya ka bashi rashin gaskiyar shi, ko da ce ya taho da gwalagwalai da ya cika duniya domin saboda ya baka, ka bashi rashin gaskiyar shi. Wannan shi ne ɓarayi ɗaya da carwa ne. To mai gaskiya sai ka bashi gaskiyar shi, ko da ce bai da komai ne. Ka gani ko? Wannan shi ne ɓarayi ɗaya da carwa ne. To ka gani ko? To ka gani in kai kuskura, kai ka mara ma wani ɗaya daga cikin su baya, ka bar ɗaya, duk zai ɗauki lokaci mai tsawo, don saboda ɗayan ba zai yadda ba, zai ga kamar, wato zai ga cewa an zalunce shi, ba zai yadda ba. To kaga wannan zai ɗauki lokaci mai tsawo, kuma zai iya kai ƙara wani wuri, kaga zai ɗauki lokaci mai tsawo. Wannan yana da faɗi. To amma mai gaskiya sai ka bashi gaskiyar shi, ko da ce bai da komai da ka bashi gaskiyar shi, kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da carwa ne. To hukuncin da kai tsakaninsu da adalci, to a daidai lokacin nan, kaga lokaci ɗan kaɗan, mintuna ne zai ɗauka ka yi hukunci tsakanin waɗannan mutane. Lokaci kaɗan zai ɗauka ka yi hukunci tsakanin waɗannan mutane, ka gama hukunci tsakaninsu. Kaga wannan lokacin nan bai da tsawo, bai da faɗi, ga siriri ne. To wannan shi ne ɓarayi na uku da sharƙwa ne, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da sharƙwa ne. Kaga ko? Mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiya shi, ko da ce ya taho da gwalagwalai da ya cika duniya da shi domin saboda ya baka. Ka bashi rashin gaskiya shi, kaga wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sharƙwa ne. Mai gaskiya ko da ce bai da komai ne, ka bashi gaskiya shi, kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da sharƙwa ne. To hukunci da kai kaga daidai lokacin da zaka yi hukunci, cikin kankanin lokaci zaka yi hukunci tsakanin su, ka gama hukunci tsakanin su, kaga wannan lokacin na siriri ne, bai da faɗi. To kaga wani, wannan shi ne ɓarayi na uku da sharƙwa ne, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da sharƙwa ne. To kun ga yadda yake kenan. Kun ga yadda za ku fahimci hanya tsakanin kana hanya Allah a hukunci kenan. To bai ta haka nan, wannan hanya tsakankana haka nan, nan wurin ne za ku gane cewa Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Wannan hanya tsakankana kana hanyar da Allah zabana. To ta wannan hanya, wato wannan hanya, nan ne za ku gane cewa Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Kwakwara hujja game da haka. Kaga yanzu nan Allah ya ce wala tajhar salatika, kada ku bayyana sallah. Kaga wannan shi ne ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tukhafit biha, kada ku bayyana sallah. Kaga wannan shi ne ɓarayi daga cikin Alƙur'ani.
Doka na uku sai ce to wabtagi baina zalika sabila, amma ku bi hanya tsakanin kana. Kaga wannan shine ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. To wannan hanya tsakankana kana kuma da Allah sai ya ce bi shi ne kai ne zaka je da makorka, shi ne kai baka bayyana sa ko kai, wannan shi ne kuma hanya Allah. Shi ne kuma Allah wa alamu anna Allah yahinu, kusan cewa Allah shi ne ke zuwa tsakanin zuciya. Sai ce zai ba mu doka cikin suratul Isra'i aya na 110 ƙarshen, sai ce to wabtagi bayyana zalika sabila, amma ku bi hanya tsakanin kana. To kaga yanzu idan ka zo kan kwakwara hujja game da Qur'ani na magana abin da ke fara yanzu. Kun gani leban ka na ido na sama, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da Alƙur'ani. Leban ka na ido na ƙasa, wannan shi ne ɓarayi na da Alƙur'ani. Kyafta idan da kake gani, wannan shi ne ɓarayi na uku da Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. To kuma to kyafta idan da kake yi ba abin da ke faruwa yanzu na ba ne, abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Ko gani da kake da idanka, ba abin da ke faruwa yanzu na ba ne, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. Haka nan kuma idan ka zo kan baki, leban ka na baki na sama na baki da haƙorinka na sama na baki, wannan shi ne ɓare ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Leban ka na ƙasa na baki da haƙorinka na ƙasa na baki, wannan shi ne ɓarayi daga cikin Alƙur'ani. Bakinka da ke sama da ƙasa, magana da kake da bakinka ke sama da ƙasa lokacin da kake magana kake cin abincin da, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To magana da kake da bakinka ba abin da ke faruwa yanzu na ba ne. Kun gani abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu na. Ko cin abinci da kake da bakinka ba abin da ke faruwa yanzu na ba ne. Kun gani abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Alƙur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu na. Haka nan kuma shakan numfashi da kake da hancinka abin da ke faruwa yanzu nan. Ji da kake da kunnenka abin da ke faruwa yanzu nan. Kai aikace aikace da kake da hannunka abin da ke faruwa yanzu ne. Tafiya da kake da kafanka abin da ke faruwa yanzu ne. Gudu da kake da kafanka abin da ke faruwa yanzu ne. Tsuntsu, tashi da tsuntsu da yake da fuka-fukai abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Alƙur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu ne. Wani ke. To wannan hanya tsakankana kana hanya Allah. Duk da haka na bai tsaya da ba. Idan muka je kan dabbobi, tashi na da suke tafiya da suke, duka abin da ke faruwa yanzu ne. A zo kan abubuwa da muka kera, mashin da kuke hawa, tafiyar da mashin ke yi, keke da kuke hawa yake tafiya, duk abin da ke faruwa yanzu ne. Mashin, moto, jirgi da ke ga yana tafiya, duk abin da ke faruwa yanzu ne. Handset da kuke danna, duk abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa, ilimi da ke ba haka na bai da ƙarshe. Wutar lantarki da sauransu, takalmi da kusa, duk gashi nan. A zo kan wutar lantarki, gashi nan, janareto, duk magana na matsi abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Bai ta haka nan wannan hanya tsakankana kana hanya Allah da kuke gani ɗin nan. Wannan hanya Allah ya bayani a cikin suratul Hijr aya na 41 ce, qala hadha siratun alayya mustaqim. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya bulla zuwa gare ni. Kun ga idan kuka kalla a wuya na, kun za ku ga na ɗauki apple, na rataye apple ɗaya cinyayye, ɗaya kuma apple cikakke. To wannan kwakwarar hujja nake so na baku game da abin da Allah ce, qala haza siratun alayya mustaqim. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya bulla zuwa gare ni. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya bulla zuwa gare ni. To ta yaya za ku gane cewa wannan hanya miƙaƙƙiya da ya bulla zuwa ga Allah? Kun ga na farko, idan muka zo duniya, ku gani Ka'aba tsakiyar duniya ne. Ka'aba tsakiyar duniya ne. Wannan kuma Ka'aba yana ɗaya daga cikin sunan Allah wanda bai taɓa canza. Tsakiyar duniya ne. To haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan yana zuwa tun can da. Yana ɗaya daga cikin sunan Allah wanda bai taɓa canza. To ku ga yadda ke. To nan wurin shi ne.
Ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na duniya, wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Kun gani, ɓarayin dama na duniya, kun ga yana da faɗi, yana da tsawo, wannan shi ne ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na duniya, kun ga yana da faɗi, yana da faɗi, yana tsawo, wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan, kun ga wannan siriri ne, bai da faɗi. Wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana. Wannan shi ne hanyar Allah. Wannan shi ne hanya da ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala haza siratun alayya mustaqim. Wannan shi ne miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Kun gani ko? To haka nan kuma idan muka zo kan, idan kuka kalli wannan apple, ga yana ku kalle shi da kyau. Kun ga yadda yake. Kun ga wannan cinyayye, wannan kuma cikakke. To kalla da kyau. Kun ga nan kamar duniya ne. Idan kuka kalla apple ɗin da za ku ga akwai layi nan da ke tsakiyar jikin shi. Kun gani? Tsakiyar jikin apple, tsakiyar shi ga nan akwai layi da ke tsakiyar shi. To kamar Ka'aba, Ka'aba na tsakiyar duniya. Haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan. Kun gani ko? To haka nan idan kuka kalla nan gurin, kun gani? Kun ga apple, ga itace nan da ke tsakiya, ga tsakiyar shi nan, layi nan da ke tsakiyar apple, ga yana, ga yana, shine na yasa na ci apple ɗin. Kun ga shi nan, layi da ke tsakiya. To ga apple nan cikakke. To kun gani nan, ɓarayin dama na apple, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sha kun ga layi nan, ga yana. Ɓarayin dama na apple, kun ga wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sha ne. Ɓarayin hagu na apple, kun ga wannan shi ne ɓarayi ɗaya da sha ne. To layi nan da ke tsakiyar apple, kun ga shi nan. Kun ga shi nan, shi ne siriri. Kun ga shi nan a tsakiya. Wannan shi ne ɓarayi na uku da sha ne. Wannan shi ne hanya tsakanin ku, wannan shi ne hanya Allah, wannan shi ne hanya da ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala hadha siratun alayya mustaqim, wannan shi ne miƙaƙƙiya wanda ya ɓulla zuwa gare. To kun gani kenan. Haka nan kuma bai tsaya nan ba. Kun ga shi nan. Idan muka zo lemu, ga lemu nan. Kun ga lemu, kun ga shi nan a tsakiyar lemu. Ga yanan layi nan da ke tsakiyar lemu. To kaman Ka'aba ne da ke duniya. Ka'aba shi ne tsakiyar duniya. Haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan. Kun ga wannan yana zuwa tun daga can da. Wannan yana ɗaya da cikin sunan sunan Allah wanda bai cuta. To kun gani wannan hasken nan da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba, kun gani wannan shi ne hanya da ya ɓulla zuwa ga Allah. To haka nan idan kuka kalli lemu nan, kun gani ga layi nan da ke tsakiyar lemu, ga yana nan, ga kuma shi, ga layi nan, ga nan. To kun gani ɓarayin dama na lemu, kun ga yana da faɗi, yana tsawo, shi ne ɓarayi da charkwan. Ɓarayin hagu na lemu shi ne ɓarayi da charkwan. Wannan layin da ke tsakiyar lemu ɗin nan, kun ga shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah a lemu. Wannan kuma shi ne miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Kun gani idan kuka kalla duniya, duniya yana nan ne kamar yadda kuka ga apple ɗin haka yake a abin nan. Haka duniya yake. Yadda kuka ga dai apple, yadda kuka ga jikin apple da jikin lemu, haka duniya yake, yana nan ne haka nan, kalmashi yana nan ne abin nan, a kewaye, kewaye haka nan, yadda kuka ga apple ɗin. To Ka'aba yana tsakiyar duniya. To hasken da ke zuwa sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan yana zuwa. To kaga idan muka zo ɓarayin Qur'ani, ɓarayin dama na apple ɗin, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da charkwan. Ɓarayin hagu na apple, wannan shi ne ɓarayi na biyu da charkwan. To layi da ke tsakiyar apple, wannan shi ne ɓarayi na uku da charkwan. Wannan shi ne hanya tsakanin kana, wannan shi ne hanya Allah. Wannan kuma shi ne hanyar da ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala haza siratun alayya mustaqim. Haka nan kuma idan muka zo lemu, kun ga lemu yana nan ne a kewaye da kamar da kuka duniya. Kamar yadda kuka duniya haka lemu yake a kewaye. Idan kuka kalla tsakiyar lemu, akwai layi da ke tsakiyar lemu, ga yana kuma a nan. To kamar Ka'aba duniya ne, Ka'aba shi ne tsakiyar duniya. To hasken da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba kafin Ramadan yana zuwa tijara. To kaga idan ka zo ɓarayin Qur'ani, to kun gani ko? To wannan shi ne hanya miƙaƙƙe, hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. To kaga idan muka zo lemu, kun ga lemu gashi nan, ga layi na tsakiyar lemu, ga layi na tsakiyar lemu, haka nan ga yana, kamar yadda ka san Ka'aba da ke tsakiyar duniya haka yake.
To kaga ɓarayin dama na lemu, kun ga yana da faɗi yana tsawo, wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na lemu yana da faɗi yana tsawo, wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To layi da ke tsakiyar lemu kun ga siriri ne. Wannan shine ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani, wannan shine hanya tsakanin kan, wannan shine hanya Allah. To wannan kuma shine hanya da ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka nan ko bai tsaya nan ba, idan muka zo kan kwano da muke cin abinci da wasu abubuwa da muka ƙera, za ku ga akwai layi nan. Za ku ga akwai ɗigo a tsakiyar kwano. A tsakiyar kwano za ku ga akwai ɗigo. Kwano da muke ci abinci ko kofi, ku duba tsakiyar shi, za ku ga akwai ɗigon nan. Duk da dai ba a nuna ba, amma za ku ga an yi alama, an sa ɗigo. Za ku ga an ƙera shi an sa ɗigo. To wannan shine hanya miƙaƙƙiya, wannan shine miƙaƙƙiya hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala haza siratan alayhi mustaqim, wannan shine miƙaƙƙiya hanya zuwa. Kun gani, za ku kalla wato kwano da muke ci abinci, za ku gan shi a kewaye kamar yadda duniya. To haka nan a tsakiyar za ku ga akwai ɗigon nan. Ya kasance kofi ne, za ku gan shi a kewaye. To idan kuka ɗau tsakiyar kofi na, za ku gan shi, za ku ga akwai ɗigon nan a tsakiyar kofi. To haka nan kaga wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala hadha siratun alayhi mustaqim. Kun gani kenan. Duk da haka nan bai tsaya nan ba. Kun gani ganye, ga ganye nan. Ɓarayin dama na ganye wannan shine ɓarayi. Kun ga yana da faɗi yana tsawo. Wannan shine ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Ɓarayin hagu na ganye, kun ga yana da faɗi yana tsawo. Wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To wannan layi da ke tsakiyar ganye nan, kun gani siriri ne. Wannan shine ɓarayi daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakanin haka, wannan shine hanya Allah, wannan shine hanya da ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala hadha siratun alayhi mustaqim. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka nan kuma idan muka zo gashin tsuntsu, layi ne da ke tsakiyar gashin tsuntsu, kun gan shi nan siriri ne shi ma. Kun gani, shi ne miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka ne idan muka zo jikin mu, ga nan layi ne da ke tsakiyar jikin mu, kun gan shi siriri ne. Qala hadha siratun alayhi mustaqim, wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka nan kuma idan muka je jikin dabba wanda suke zama cikin daji da wanda suke zama cikin gida da wanda suke zama cikin ruwa da ƙwaruna da sinaku da kiyashi, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar jikin su. Ko kuma idan kuka ga layi, idan kuka layi siriri ne, to wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala hadha siratun alayhi mustaqim. Haka nan idan muka je gyaɗa da muke ci, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar gyaɗa da muke ci. To wannan layi da kuka shine hanya tsakanin kana, shine hanya Allah. Su da hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To wannan kuma shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala hadha siratun alayhi mustaqim. Haka nan kuma idan muka je kan goro da muke ci, idan kuka duba goro, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar goro. Wannan hanya da muke bin ɓare goro. To kaga wannan shine hanya, wannan shine ɓarayi daga cikin Alƙur'ani, wannan shine hanya tsakanin kana, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka nan kuma idan muka je kan jikin tsuntsu, za ku ga akwai layi da ke tsakiyar jikin. Wannan shine ɓarayi daga cikin Alƙur'ani, wannan shine hanya tsakanin kana, wannan shine hanya Allah. To sunan hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka nan kuma idan kuka duba itace, in aka yanka itace, idan kuka yanka itace, tsakiyar itace za ku ga irin wannan alama haka da ma a tsakiyar shi. Wani kala za ku gan shi haka na tsakiyar itace. Wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Qala hadha siratun alayya mustaqim. To wannan hanya tsakankanin kana hanya Allah da ya zaɓa mana sallah, wannan hanya ne da za ku gane cewa miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. Haka nan kuma idan muka zo kan duk abin da muka ƙera, duk wani abu da muka ƙera, kamar kwano, kamar roba. Kun gani nan wurin? Kun ga wannan roba? Ga roba nan, kun gan shi yadda yake. To wannan roba idan kuka kalla tsakiyar shi a ƙasa, za ku ga ga ɗigo na tsakiya. Ga ɗigo na tsakiyar shi. A ƙasa za ku ga ɗigo na. A roba nan ga ɗigo na. To haka nan kan nan ma haka akwai ɗigo. Nan wurin ma akwai ɗigo. To kun gani nan wurin yana tsakiya. Qala haza siratun alayhi, wannan shi ne miƙaƙƙe wanda ya ɓulla zuwa ga. Kamar yadda Ka'aba ke tsakiyar duniya, duniya yana nan kewaye. Kun kalla wannan roba yana kewaye ne. To haka nan tsakiyar shi akwai ɗigon nan. Duniya na kewaye, to Ka'aba na tsakiyar duniya. To haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba. Qala haza siratun mustaqim. Wannan shi ne miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga. Haka nan kun ga wannan roba ma. Kun ga ne ke. Haka kallon roba nan. Kun gani idan kuka kalla tsakiyar shi, kun ga roba nan na kewaye kamar da duniya. Haka nan kuma a tsakiyar shi akwai ɗigo a tsakiyar roba. Ga nan ɗigo nan, ga ɗigo nan za ku gani a tsakiyar roba. Kun ga yadda ke. Sa'annan idan kuka zo kan nan ma, kan shi ɗin nan ga ɗigo nan a nan, ga ɗigo nan a nan kan. Kun ga yadda ke.
Kun ga ɗigon nan? Kun ga ɗigon nan? Ga ɗigon nan. To kun gani ko? To roba ne yana kewaye ne kamar yadda ka duniya. To tsakiyar shi akwai ɗigo. To kamar yadda ka san duniya ne yake kewaye, Ka'aba na tsakiyar duniya, shi ne tsakiyar duniya. To haske da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba. Kun gani ko? To ɓarayin dama na duniya wani shi ne ɓarayi ɗaya da tsarkon, ɓarayin hagu na duniya wani shi light, wato hasken da ke zuwa daga sama zuwa Ka'aba, wannan shi ne ɓarayi na uku daga cikin Alƙur'ani, wannan shi ne hanya tsakanin, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. Wannan kuma shi ne qala haza sirat alayhi mustaqim, wannan shi ne miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓura zuwa ga Allah. Gashi nan kuma shi ne a roba nan, gashi nan za ga tsakiyar roba a ɗigo. Duk wani ruwan roba da muke ci abinci da shi, za ku ga tsakiyar shi akwai ɗigo. Za ga roba na nan kewaye, tsakiyar shi akwai ɗigo. To wannan ɗigon nan alama ne da kuka qala haza siratun alayhi mustaqim, wannan shine miƙaƙƙen hanya wanda ya ɓulla zuwa ga Allah. To wannan hanya tsakankana kana hanya Allah da ya zaɓi mana sallah, nan ne za ku gane. Bayan haka nan, saboda haka idan musulmai suka zo bayani wannan hanya tsakankana kana, za su yi bayani sosai dalla dalla, su nuna cewa ga ɓarayi na farko daga cikin Alƙur'ani, ga ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani, ga ɓarayi na uku. Allah ce wala tajhar salatika, kada ka bayyana sallah. Kaga wannan shine ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. To idan ka zo wannan ganyen, ɓarayin dama na ganyen, wannan shine ɓarayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Allah ce wala tukhafit, kada ka ɓoye sallah. Kaga wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To idan ka zo ɓarayin hagu na ganyen, wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Allah ya ce to wabtagi baina zalika sira, amma kuma hanya tsakanin kana. To hanya tsakanin kana, hanya tsakanin kana shine ga nan, shi ne kai zaka daina mawar, shi ne kai baka bayyana masa kuma kai koyi ba. To wannan hanya tsakanin kana kuma gashi na kuma a ganye. To haka nan sai sun yi haka, sun nuna musulmai, sun yi dalla dalla. Haka nan kuma a gashin tsuntsu ba gashi sai sun yi a nan wurin, wato za su yi bayani shi ne sosai, su rubuta, su yi bayani a kasan shi sosai. Wannan hanya tsakankana kana hanyar da Allah ya zaɓa mana ga nan, za su yi bayani ne sosai a kan shi. To wannan hanyar ne musulmai suke tsallakewa, malaman mu gabaki ɗaya suke tsallakewa. Wannan ayan shi ne suke tsallakewa, maimakon su yi bayanin shi, a'a, sai a tsallake. Dan saboda sun kasance suna bayyana sallah suna ɓoyewa. To wannan kenan. To bai ci haka nan, Allah ya ce wala tajhar salatika, kada ka bayyana sallarka. Kaga wannan shi ne ɓarayi ɗaya da cikin Alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tukhafit, kada ka ɓoye sallah. Kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da cikin Alƙur'ani. To kaga da bayyana da ɓoye gabaki ɗaya Allah hana mai cikar mai su. Bayyana da ɓoye da musulman zamani suke sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ya tankado da bayyana da ɓoye da musulman zamani suke sallah, ya tankado su, ya joha masa kayan. To wannan bayyana da ɓoyewa da musulman zamani suke sallah, inda zaka same shi a cikin hadisan Annabi Muhammad, nan ne aka ja ka rubuta cewa wannan hadisai da malaman Arabiya suka rubuto suka yi ma Annabi ƙarya cewa mu je mu bayyana sallah mu je ɓoye. Nan ne aka rubuta a cikin wannan hadisan ne aka rubuta cewa mu je mu bayyana sallah mu je ɓoye. Sannan idan malaman Arabiya suka zo sai su ce wai hadisan Annabi Muhammad sallallahu bayani Alƙur'ani yake. To haka yake bayani Alƙur'ani? Saboda haka hadisan Annabi Muhammad nan bai bayani Alƙur'ani, wanda aka rubuta kai ma Annabi ƙarya bai bayani Alƙur'ani. Amma bayan da yake, ina bayani cewa Annabi ya saba ma Allah. Lokacin da Allah ya bashi umarni ce ka je ka ga ma al'umma ka cewa wala tajhar salatika, kada ka bayyana sallah, kada ku bayyana sallah, wala tukhafit, kada ku ɓoye sallah, wabtagi baina zalika ku ba hanya tsakanin kana. To maimakon